Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda rungume ta tayi ita ma tana tausayin rayuwarta, ta yi ƙarama da damuwar da take ji one after the other. Amma to ya za su yi, su ba su isa su canza ƙaddararsu ba. Amma zan so jin me ya faru a gida gun Angel bayan tafiyar Ummi, kuma Ummi ma na tabbatar za ta so sani ko Ummi? Ko don my lovely Zara, wato Mom Ihsan. Dole a faɗa mana ya aka yi bayan bana nan, duk da dai ni sometimes Amma na kan faɗa min abubuwan da ke faruwa. Babu damuwa, akwai diary, ga shi na ɗauko dama, saboda haka zan baki sai ki karanta musu. Ya 'yar tsohuwa, diaryn waye? Ke dai ina ruwanki? Naki dai karatu ne kawai, in kuma ba za ki iya ba in ba 'yata ta karanta mana. A'a, Allah ni zan karanta in na yi sallah. Ta faɗa bayan ta ɗauke diaryn ta nufi sama da gudu. Ci gaban labarin rayuwar Aƙib. Da ƙyar ya shigo cikin gida yana haɗa hanya, Anty Murja na ƙara mai famfo kan abin da ya yi shi ne daidai, ya za a yi ya bar makashiyar 'ya'yan shi ta ci bilis? Ai gara kai ta nuna mata kuskurenta each and every second. Duk inda ya yi tana nan a gefe tana ƙoƙarin ganin ta ba shi ƙwarin gwiwa don kar zuciyar shi ta karye ya je ya dawo da Zulaihat. Shi kuwa bai ma san me take cewa ba, don jefa ƙafa kawai yake yi ba tare da ya san a ina yake sawa ba. Allah ne ya kawo shi cikin gidan lafiya, ya ga Nadiya zaune a gefe tana kuka. Shin ya zalunci rayuwarta? Shikenan ya zalunci rayuwarta, shikenan ita ma ya maida ita marainiya gaba da baya. Zulaihat ce kaɗai danginta ta kusa, ya kore ta saboda son zuciyar shi. Anya ya kyauta kuwa? Kalmomin ɗanshi ne suka shiga dawowa ƙwaƙwalwar shi. Abi, ga amanar Ummina nan, don Allah ka kular min da ita. Na san za ta kular min da kai ita ma. I love you my super hero. Ummi love you so much. Kawai it seems like she is finding it difficult to explain ne. Abi, for once na yarda da ɗan Ummi. Ka san yadda take ji da mu kuwa, kamar tana gudun wani ya ƙwace mu. Riƙe kanshi ya da hannu biyu-biyu don duniyar gaba ɗaya juya mai take, daga haka ya zube a ƙasa. Anty Murja ce ta kurma wani ihun da ya ja hankalin mutane kansu. Nan aka zo kanshi aka yi cincirindo ana kallon shi. Wasu na cewa kai, Zulaihat ta yi asara. Ta kashe mai 'ya'ya, shi ma ta yi sanadin ransa. Wasu na cewa ai ga dukkan alama ma mayya ce. Kowa dai da abin da yake faɗa, ganin hakan ya sa Murja ihun duk su tashi mata a kai, tunda babu mai niyyar taimakon su. Nadiya da ta fita tun ɗazun neman taimako ce ta dawo da wasu maza daga waje. Tuni Nasir ya je ya ɗauko mota aka kinkimi Aƙib sai asibiti. An tabbatar musu yana raye, sai dai ya yi doguwar suma. Don haka babu mai cewa ga sanda zai farfaɗo, sannan in ya farfaɗo zai tashi lafiya ko akasin hakan, duk yana hannun Allah. Abin da ya sake harzuƙa duk wani masoyin Aƙib kenan. Har wasu matasa suka ci alwashin hukunta Zulaihat tunda hukuma ta gaza. Dalilin kenan da suka biyo ta asibiti bayan sun ji labarin tana can. Sun so su kashe ta kowa ya huta, sai Allah bai ba su sa'a ba. Bayan Amma ta farfaɗo ta ji abin da ya faru, kai tsaye ta sa direba ya kai ta neman Zulaihat, don ta san dole akwai wata a ƙasa. Ƙarya ne a ce Zulaihat na da hannu cikin lamarin nan. Kuma ma yanzu ta san rayuwar Zulaihat na cikin haɗari. Dole ta nemo ta a duk inda take. Hajiya, asibiti zan kai ki? A'a, shi yana asibiti tare da ‘yan uwa da mutanen kirki. Baiwar Allah can ko Zulaihat, Allah kaɗai ya san halin da take. Haka suka shiga neman ta lungu da saƙo kafin su nufi hanyar ƙauye. Ko da sai suka je suka samu labarin ta je an kore ta. Takaici ya hana Amma tsayawa ce musu komai. Ta sa suka nufi ɗaya ƙauyen da take kyautata zaton za ta. Sai dai tashin hankalin da ta tarar a wannan ma ya fi na farko. Don kuwa labarin jefe Zulaihat da aka bata ya sa ta kasa yarda. Mutane na da sauran imani a zuciyarsu. Tana hanyar barin garin ne har sun wuce ta ce direba ya dawo baya. Gani ta kamar mutum kwance cikin ciyayi, ai ko tana dubawa ta ga Zulaihat ce kwance cikin jini. Direba ne ya taimaka mata ta saka ta a mota suka nufi asibiti mafi kusa. Sai da ta yi komai da ake buƙata sannan ta danƙa amanar Zulaihat a hannun likita. Ta buƙaci ya sanar mata duk abin da ke faruwa ta waya.
Ta wuce asibitin da Akif yake. Sai dare gurin ƙarfe 10 ta koma asibiti gurin Zulaihat, har safiya bata farfaɗo ba. Don haka ta je gida ta yi wanka ta wuce gurin Akif. Sai kusan ƙarfe 3 Ummi ta farka, shi ne ta so guduwa, jiri ya kwashe ta ta faɗi. Aka kira Amma. Dole ta dawo gunta sanda ta farfaɗo gurin ƙarfe 8:30 ne na dare, shi ne kuma mutanen nan suka zo da niyyar kashe Ummi. Allah ya taimaka suka bi ta ƙofar baya suka gudu. Kasancewar Amma ta zargi direban ya sa su hawa napep, sai dai inda suka je ma ba su tsira ba. Ga shi a ɗan zaman da Amma ta yi tun kafin Ummi ta farfaɗo ya sa ta gane cewa abin da ya faru ba komai ba ne face wata manaƙisa da wani ya ƙulla. Ko da Ummi ta farka ba ta nuna mata ta fahimci komai ba har suka koma gidan da ta kai ta. Takan fita ta je duba jikin Akif, amma tana matuƙar taka tsantsan. Don ta san za a iya bibiyar ta, musamman da ta lura Anty Murja ta sa mata ido, abu kaɗan ta ce ai ta ƙi zaman asibiti saboda tana da abin da ya fi shi muhimmanci. Bayan ta fahimci zaman Abuja na da matuƙar haɗari ga rayuwar Zulaihat ne ta sa aka nema mata gida a Kano. Ta siya, ba ta bari sun tafi da komai can ba, a nan Abuja suka bar komai, ita kanta ko wayarta ba ta ɗauka ba sai da ta je ta sai wa Ummi waya. Da sabon layi ta samo mata mai kula da ita saboda ƙaramin cikin da take da shi. Sannan ta dawo Abuja. Kasancewar tuni Akif ya farfaɗo ya sa aka dawo da shi gida. Bayan an ɗora shi a kan magunguna, kowa kula yake yi da shi kamar ƙwai. Amma a ɓangaren Amma babu hira a tsakaninsu, babu shaƙuwa da kulawar da take ba shi na tsakanin uwa da ɗa. Kulawar da take ba shi irin wacce zai iya samo ne a gurin kowane mai imani. Sam yanzu ba ta bari ya raɓe ta balle ya kai ga kwanciya a ƙafarta ya samu barci. Tun abin bai damun shi har ta kai ya fara damun shi. Matsalolin shi na yau da gobe. Tuni damuwa ta ci ƙarfin shi ya gama fita hayyacin shi. Abi, kar ka yafe wa wanda ya ruguza ahalinmu. Don Allah kar ka yi kuka har sai ka ga bayan shi. Tashi ya zaune ya goge hawayen kan fuskar shi, to wai ma kukan me yake? Ai kuka bai gan shi ba, bai cancanci ya yi kuka ba, sai dai ya sa kuka. Don haka daga yau ya yi alƙawarin ba zai sake kuka ba har sai ya gano wanda ya ruguza mai farin cikin rayuwar shi. Tashi ya fara sintiri ta ina zai fara binciko wane ne ya aikata mai haka. Dole sai ya nemo ta, to amma ta ina zai nemo ta? Tun da Big Sister ta ce ta sa a dubo mata ita ba a ganta ba, ina ta shiga? Barista ya kira, bayan ya sake mai ta'aziyya suka tattauna kan lamarin. Nan suka yanke shawarar ya je bank ya sa a ɗana mata tarko, duk sanda ta je banki da sunan cire kuɗi a account ɗinta a kama ta. Haka ko aka yi, suna gama waya ya fito, kowa ya yi mamaki, nan ya ce wa su Amma za shi banki. Anty Murja ce ta kasa haƙuri ta ce, me ake yi a bankin? No, wani ɗan aiki ne zai kai ni. A dawo lafiya suka yi mai. Ko da ya je manaja ya ce ai da waya kawai ya yi. Ya ce ai da waya kawai ya yi, ya ce kar ya damu ba matsala, case ɗin ne yana da muhimmanci a gunsa. Don haka dole ya taso. Ko da ya gama ya dawo gida har wani raha ya dinga yi, shi a dole ya kama Ummi ya gama. Don ya san duk inda take tana buƙatar kuɗi don ta rayu. Yau ne gobe ne shiru ba a ce ta taɓa account ɗin ba, tun yana jira har ya ƙosa da lamarin ya saka wa sarautar Allah ido. After 6 months, Auta, ka kasa gane cewa na tsani in ganka cikin damuwa. Damuwarka tamu ce gaba ɗaya, don Allah ka nutsu ka samu lafiya. Doctor ya faɗa min ko da yaushe za mu iya rasa ka saboda a hankali ciwo ke ta cinye ka. Wata dariya ya yi da sautinta ya fita kaɗan, Big sister, kin kasa ki gane na fi so na mutu in je in haɗu da ‘ya'yana. Wa ya sani ma ko ita ma mutuwa ta yi tana can tare da su. Ni sun bar ni a nan ni kaɗai. Wani irin ƙanƙance ido Anty Murja ta yi ta karkace kai tana kallon shi. Dole ta yi wani abu kan lamarin shi don ta ga alama so ya zamar mai hauka. Wato har ya manta abin da ya faru yana fatan sake ganin ta. Dole ta ɗau mataki yanzu ba sai an jima ba. Kuka ta fara da sheshsheƙa, ganin bai san tana yi ba ya sa ta fara, Allah sarki Fadiya. Shi kenan kun tafi kun bar mu, makashiyarku tana nan tana rayuwa cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Wa ma ya sani ko zuwa ta yi ta sake aure. Allah dai ya saka mana, ya bi mana haƙƙin zaluntar mu da ta yi. Sister, me kike faɗa? Aure ba kika ce, ta ya za ta yi aure bayan ban sake ta ba? Kina nufin ta yi wani auren bayan da aurena a kanta? Cap!
Ai kuwa hakan shi ne babban kuskuren da za ta yi a rayuwarta wallahi, don zan iya kashe ko ma waye za ta aura. Yadda ya haƙiƙance ta kalla, ta juya mai baya tana dariyar nasara. Kafin ta ɗora da dama dai yadda kake son ta ita dama dai yadda kake son ta ita ma haka take son ka, ai da duk abin da ya faru bai faru ba. Amma na san gani kake kamar har yanzu saboda ban son ta nake faɗar wannan abubuwan, amma me zai hana ka gwada yin aure? Ka san dai duk macen duniya ko ba ta son mijinta tana takaici ya auri wata ko? Ɗaga mata kai kawai ya yi, to me zai hana ka sake ta sai ka auri yarinyar nan Nadiya? Ka san duk inda take sai ta dawo ko da kuwa abin da ya fi asiri ke kanta. Ko bishiyar kuka aka tura mata kuwa ba iskokai ba. A'a, ba zan taɓa iya auren Nadiya ba. Ba zan taɓa iya auren Nadiya ba. A ‘ya na ɗauke ta, wani sa'in in ganta a ƙanwata ta jini. Ba zan iya ɓata rayuwarta saboda in yi nasara a kan ‘yar uwarta ba. Kin sani na gama so, ba zan sake son wata ba a duniya bacin Nur. Saboda haka duk wacce zan aura sai dai in ta yarda ta zama matata a idon duniya. Amma a gida ba zan taɓa ba zan ban san ta ba, ba ta san ni ba. Haba kai kuwa ka tsaya ka ji mana. Ni ban ce ka yi don ka cuce ta ba, sai dai hakan zai sa Zulaihat ta ga ka ci amanarta. Ta dawo daga duk inda ta tafi. Amma da ke tsaye tun farkon fara maganar sai ta ƙaraso ɗakin, gaban Akif ta tsaya ta ce mai, wace ce ni a wajenka? Babu wata wata ya ce mahaifiyata, in dai har cikin zuciyarka ka tabbatar ni ɗin mahaifiyarka ce, to ko bayan raina ban yarda ka tsinka igiyar aurenka da Zulaihat ba. Ka sa a ranka wannan shi ne hukuncin soyayyar da kuka yi wa juna. Wannan shi ne ƙaddarar soyayyarku, ƙaddara kuma an san muminai ne dama. Dama dole duk wani mumini dama dole ya karɓe ta walau mai kyau ko akasinta, ka fahimce ni? Eh Amma, kuma insha Allahu ko babu ke ba zan saki Nur ba. Ko da za ta zama silar numfashina. Masha Allah, haka nake so, Allah ya yi ma rayuwarka albarka. Dama na zo in ce maka ne ni zan yi tafiya daga yanzu zuwa kowane lokaci. Kar ku neme ni don zan kwana biyu, duk sanda na samu dama kuma zan waiwayo ku. Har ta kai ƙofa ta tsaya ta ce ke kuma Murja, ban hana ki aurar da ɗan uwanki ba. In kin so ki aura mai mata uku, Ubangiji ya hore mai yadda zai yi da shi. Amma batun Nadiya kam ƙwalelan kare da hantar kura. Ina fatan kin fahimta. Daga haka ta sa kai ta fice ba tare da ta jira cewarta ba. Juyowa ta yi don yin magana sai ta ga ai Akif ɗin ma ya kusa fita ɗakin, ko kafin ta yi magana tuni ya fice a ɗakin cap. Lallai ma matar nan. Har yanzu ta kasa gane tana ɗaga mata ƙafa ne albarkacin Akif. Ta san son da Akif yake mata ya ɗauke ta a matsayin uwa, don haka dole ta mai kara, idan ba haka ba kuma za su iya samun matsala. Yanzun kam ta san ko sama da ƙasa za su haɗu Akif ba zai auri Nadiya ba, saboda wannan matar ta ɓata mata komai. Tsaki ta yi kafin ta sauri ta bi su kuma don jin ƙwaƙwaf. Sanin Akif ya biyo ta ya sa ta zama a falo. Nadiya ne mata sannu da zuwa, ta amsa, yauwa sannu kin ji. Ina wannan wadaniyar ‘yar taki? Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Akif ya shigo da sallama, gaishe shi kawai ta yi ta shige cikin ɗaki, ya bi ta da kallon tausayi. Ji yadda ta rame duk ta zama kalar tausayi, dole ya nemar mata mafita a kan zaman gida kar ciwon zuciya ya kama ta a banza. Zama ya ƙasa kusa da ƙafar Amma, kallon shi ta yi ta ce ya kuma aka yi? Babu komai, dama na zo in baki haƙuri ne don na ga kamar ranki ya ɓaci. Ɓacin ran me zan yi ni kuwa? Raina bai ɓaci ba, kawai dai ina so ka sani kar ka taɓa yin abu don cimma wani buri da ba na alkhairi ba. Saboda shi alkhairi ɗan aike ne, in ka aike shi komai nisan aiken zai dawo gare ka. Haka ma sharri, shi ya sa ake so mutum ya shuka alkhairi saboda ranar girba. Insha Allahu Amma zan kiyaye. To Allah ya yarda. Batun aure kuma Allah ya baka mace ta gari, ka san dai na fi kowa farin ciki in kai aure ka samu macen ƙwarai, babu wanda ke ma ɗan shi fatan zama babu iyali. Kasancewarka da aure zai ƙara maka cikar kamala a gurin Allah da kuma idon duniya. Ka je ka yi aure, ina goyon bayan aurenka 100%. Na gode Amma, sai dai na ji kin ce za ki yi tafiya kuma za ki daɗe, ina za ki je ne? Ka je abinka, ba na son wannan maganar, ka san dai duk inda nake ina tare da kai.
Wannan abu ne da ya shafe ni. Da da ne dai sai in ce ya shafe ka, amma tunda ka nuna min ka girma ka isa yanke hukunci a karan kanka, to ni ma ya kamata a ce ina da nawa sirrin a rayuwa. Amma ka ga, dakata. In dai a kan maganar nan ne to ban son ƙara jin komai daga gare ka. To Amma, Allah ya huci zuciyarki, dama ina son faɗa miki za mu bar gidan nan, za mu koma gidana da ke NUC kusa da Custom Barrack. Babu abin da za a buƙata daga gidan nan insha Allahu. Ina son manta duk wani abu da ya danganci rayuwar gidan nan. To shikenan, ka yi wa direba magana zai kai ni inda za ku koma. Saboda in na dawo ba kwa nan ɗin. Zan faɗa masu Amma, a huta lafiya. Allah ya sa. Amma zuwa ta yi ta kira Ummi ta sa ta faɗa mata duk abin da take buƙata, ta ɗauko mata ta sa su a mota. Aka kai Kano, gudun kar a samu matsala ya sa ta bar kayan a tasha har sai ta je ta karɓa. Shammatar su ta yi don har sai da ta bari sun saki jiki ta fasa tafiyar sannan ta yi wa Kano tsinke. Lokacin cikin Ummi na da wata 7 cif. Ta ci gaba da kula da ita da tarairayarta har ta shiga watan haihuwarta. A Abuja kuwa bayan an nemi Ummi an rasa ne Anty Murja har ta fara nema wa Akif aure. Don a cewarta duk inda Ummi take auren ne zai sa ta dawo, kuma ita ta fi so ta sa shi ya auri wacce auren zai wa Ummi ciwo. Shi ya sa ta so ya auri Nadiya, shi kenan. Ta haɗa gaba tsakanin 'yan uwan biyu kuma ta haramta wa Zulaihat Akif na har abada. Amma wannan munafukar tsohuwar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.